Kotu ta umarci Ganduje ya biya Jafar Jafar Naira 800,000. Babbar Kotun Jihar Kano a ranar Talata ta ci tarar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Naira 800,000 bayan ya janye ƙarar da ya shigar da jaridar Daily Nigerian da mawallafinta Jafar Jafar kan zargin ɓata masa suna. Ganduje dai ya kai Jafar Jafar ƙara ne kan wasu fayafayen bidiyo da jaridar ta wallafa inda aka ga gwamna yana zuba daloli a aljihunsa waɗanda ake zargin na cin hanci ne. Da yake yanke hukuncin akan buƙatar Jafar Jafar na a biya shi da jaridarsa Naira biliyan 400, Naira miliyan 400 saboda ɓata masa suna da lokaci da alƙalin kotun Mai Shari'a Suleiman Ɗan Malam ya umarci Ganduje ya biya tarar saboda janye ƙarar ba tare da wani ƙwararan dalilai ba ko kuma hujjoji ba. Mutane suna tofa albarkacin bakinsu. Shin gwamna zai biya Jafar Jafar wannan kuɗaɗe Naira 800,000 ko kuma a'a zai bijire umarnin kotu ne? Mutane suna jira su ga menene martanin gwamnatin jihar Kano akan wannan hukunci da kotu ta yanke. Idan dai za mu iya tunawa, a wannan satin ne da Ganduje ya janye ƙarar da ya kai kotu. To muna so ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu a ƙarshe. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka yi like, ka share bidiyon mu don za mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.